Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 29 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da ake ci gaba da taka a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ma wasu bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Ka san an taka wasanni ranar Lahadi da ta gabata, ana shirin taka wasu wasannin a ranar Litinin ɗin nan ƙwarai da gaske kafin ranar Talata a shiga matakin karkare wasannin rukuni gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Tunda a ranar Litinin nan akwai jerin ƙungiyoyi waɗanda za su murza wasannin su da zagaye na biyu kuma su kammala murza wasanni zagaye na biyu gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanan insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo domin warware waɗannan bayanai dalla-dalla gabas da yamma, kudu da arewa dangane da wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Za mu dubi sansanin Super Eagles ta Najeriya saboda akwai kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Eric Sekou Chelle wanda yi bayan karkare karawar da Eagles ɗin ana iya cewar ta haye rijiya da baya da aka yi da abin da ya faru a karawanta da ƙasar Tunisia. Ya yi bayanai ƙwarai da gaske. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanan. Kazalika da za mu dubi kalaman Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal tare da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga biki da aka gudanar a ƙasar Dubai, wanda a nan tabbas an raba kyaututtuka, jerin 'yan wasa daban-daban sun lashe kyaututtuka, wanda ni ban wani damu da wannan bikin ba gaskiya. Kalaman sun kawai za mu mai da hankali akai, sai kuma mu ji bayanai ƙwarai da gaske dangane da wasu 'yan wasa waɗanda ya zama da cewa sun lashe kyaututtuka a wannan wurin ka, amma ba gaba ɗaya ba, saboda wannan ba shi da bambanci da wani biki da ni zan haɗa ina da kuɗi gaskiya. Magana ta domin Allah ne, ba shi da wani bambanci. Kawai kai dai ana tara manyan fitattun ƴan ƙwallo ne, tunda su yankin ƙasar Dubai Laraba akwai kaya, ƙasar suna da kuɗi wuce tunanin gama ko akwai kaya a hannunsu na gani faɗa na gama. To kawai suna tara fitattun ƴan ƙwallo ne, shikenan a zauna a gana, magana riga da ƙare. Za mu dubi bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United insha Allahu, Manchester City a daidai wannan lokaci, har ma da rahotanni da muke ɗauke da su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan gabara. Za mu ji bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda magoya bayan ƙungiyar suka dame mu kan lamarin Florian Wirtz. Zan mu saka kaca ai kar ka damu. Za mu haɗu da su a kar ka damu, za mu haɗu. Eh, za mu haɗu. Tabbas dole ai za mu haɗu, ni ka san halina ai. Ba sai na gaya maka ba. Kafin mu dangana sassanin jerin ƙungiyoyi a gasar cin kofin nahiyar Afirka, Nura Wailare tabbas ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan shafin ya tabbatar mu da cewar ba shi da lafiya. Nura Wailare ya je ya sha wani ruwa a wani guri ne kawai typhoid ya kama shi nan gama. Wallahi yake baya ma gane komai dai tukunna, amma yanzu alhamdulillah ya fara ganin gabansa. Eh to muna addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gabaki ɗaya, sai kuma Allah ya ƙara ma sauƙi dangane da wannan cuta na malaria da kake amfani da shi. Wataƙila yana kewar Barcelona ne gaskiya, ya kamata Barcelona su dawo fagen daga ko zai samu sauƙi. Shi ma shugaban magoya bayan Barcelona bana hankalinsa ya kwanta yanzu, har ni ke wutsiya saboda Barcelona ba sa buga wasa yanzu, duk kallon ku nake yi, har ma da su Isa Muhammad guda biyu, saboda Madrid ba sa buga wasa, Alonso baya buga musu hankali, kaga yanzu an tafi hutu, kowa ya shiru, yau duk sun yi shiru tukuna, bari za a dawo ai. In an dawo kuma gasar cin kofin Spanish Super Cup za a je, in har Madrid suka kuskura aka doke su a wannan gasar na shiga uku, ni kaina na sani, amma ba damuwa. Yanzu bari mu shiga shan iska muna miƙe ƙafafuwa kafin a da, dan in an dawo akwai rikici. Wallahi Alonso ɗayan biyu ne, ko ya taimaki kansa ya tsira da mutuncinsa, ko ya binne kansa kawai, magana ya riga da ya ƙare. Yau amma ba za mu daina gaya muku gaskiya ba, mun kun san halin mu ai. Ba za ko me za ku ce ba za mu daina gaya muku gaskiya ba. Yawwa, za mu faɗa muku abu yaƙin da yake. Ehe, yawwa, su Isa Muhammad dai na Turkiya da ƙasar Senegal za su zo su faɗi duk bayanin, sai dai mu kalle su kawai, amma za mu faɗi tabbas yadda yake a daidai wani lokaci. Ba ma abin da ya dame mu ƙwarai ku da gaske. To a daidai wannan gabar idan muka dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka, wasanni da aka murza ƙwarai da gaske, kaga wannan karan da aka yi tsakanin ƙasar Cote d'Ivoire da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cameroon, wasa ne da aka yi ba ta kashi a cikinsa. Kaga wasan an karkare shi 1-1. Bryan Mbeumo na Manchester United da shi da Amad Diallo su ne suka gwabza a wannan karan, kuma a karkare wasan kunnen doki ƙwarai da gaske 1-1 wasa da suka murza. Kazalika ƙasar Gabon ta ji jiki a hannun Mozambique da ci 3-2, yayin da a gefe guda Equatorial Guinea ta sha kashi a hannun ƙasar Sudan da ci 1 tak mai ban haushi. A daidai lokacin da ita ma ƙasar Algeria Ta doke Burkina Faso da ci tak mai ban haushi a wasanni da aka muza a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Kaga yadda mutane, ko in ce 'yan wasa fitattu a duniyar ƙwallon ƙafa da suke zuwa kallon wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ka san Kylian Mbappe ya kalli karawar ƙasar Morocco ne, ni ko ina ga da ina ne wasan su da ya gabata, zagayen da ya gabata, ya zo kalli Achraf Hakimi. Na ga Hakimi har godiya ke masa, yana cewa ya ji daɗi da ya zo kalle shi. Ya san yanzu ana hutu, kowa yana damar da zai iya zagaje duk inda yake so. Kaga Jules Kounde da shi da Aurelien Tchouameni sun kalli karawar ƙasar Cote d'Ivoire da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cameroon, duk dai a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Ƙwarai ku da gaske, ƙasar Morocco dai Allah ya taimake mu sun cire mu kunya. Ƙwarai kuwa, saboda filayen wasan su ba wanda ya sai gani ya rena mu. Ƙwarai ku da gaske, sun gina, an zuba kuɗi, an ƙayatar da filayen wasa, komai ya yi kyau. Yawwa, sai dai mu gode musu kawai saboda wannan ƙoƙari da suka yi da ganin cewar tabbas sun cire mana kitse a wuta ƙwarai da gaske a yankin nahiyar Afirka dangane da maganar filayen wasa da kuma ababen da suke tafiya. Wala sun cancanci a ba musu. A ranar Talatin na koci, a ranar Litinin ɗin nan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco za ta fafata da ƙasar Zambia, inda za ta karkare wasannin ta zagaye na uku a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Zimbabwe da ƙasar Afirka ta Kudu, Angola da ƙasar Masar, yayin da Comoros za ta ɓarje gumi da ƙasar Mali, duka dai wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Ƙwarai kuwa, mu wasan mu sai ranar Talata, da Super Eagles ta Najeriya da ƙasar Uganda sai ranar Talata, wanda a daidai lokacin da Super Eagles take shirin tunkarar wannan wasa, mai horaswa Eric Sekou Chelle ya bayyana ababen da yake ganin ya kamata Super Eagles ta Najeriya ta inganta kafin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Uganda. Ya bayyana cewa Super Eagles ta Najeriya ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci dole sai ta ci gaba da inganta ababe a wasanni da take fafata, tunda mun ga ci gaba daga abin da ya faru a karawar Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania wasan farko, la'akari da abin da muka gani a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia, musamman mintuna 70 ɗin nan. Dan na ji mamaki da na ga ƙasar Tunisia ta fafata wasanni a gasar cin kofin wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya gabaki ɗaya ba a zira musu ƙwallo ko ɗaya ba. Nace kai, shine muka ci su ƙwallo ko haka cikin sauƙi? Kan bala'i muna da mayu ne kawai. In gaban mu ne mayu, wallahi in gaban mu mayu ne na buga a jarida na ga maka. To wannan shine karo na farko da Super Eagles din ma ta samu nasarar doke ƙasar Tunisia tun shekara ta 2019, kuma karo na farko da suka zira ƙwallaye uku a wasa a gasar cin kofin nahiyar Afirka cikin wato shekaru 4 da suka gabata, tun da rabansu da su aikata ka tun shekara ta 2021. Lissafin ya kyau ƙwarai da gaske, amma Eric Sekou Chelle, mai horas da 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya, ya ce aiki ake har yanzu akan wannan ƙungiya, bata kammala ba kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace kana da gaskiya, mai bayanin haka yake ƙwarai da gaske sosai ma kuke za su ci gaba da aiki kuma za su yi ƙoƙari na ganin sun inganta kurakuran da suka tafka daga wasa daga ƙasar wato Tunisia zuwa wasan su na gaba. Ya bayyana cewar kafin kara da ƙasar Uganda suke son inganta waɗannan kurakuran domin Super Eagles ta Najeriya da gyara waɗannan kurakuran a filin wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Kaga yanzu fa muna ana tafiya muna ƙarin kyau ne ba maganar gaskiya. Kaga yanzu wasanni guda biyu a jere nan duk mun zira ƙwallo daga bugun lungun nan. Bugun kwana ba, bugun lungu an saro karawar mu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania. Semi Ajayi ya dasa ta daka. Ga wannan wasan ɗan wasa Wilfred Ndidi ya dasa ƙwallo da aka saro da kashima a bugun lungun ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, abin da ya rage mana kawai yanzu mu dinga amfani da damarmakin da muke samu ne. Mintuna 45 na farkon nan mun yi ɓarin da Osimhen ya ɓarar da dama guda biyu masu kyau zuwa uku da ya kamata a ci an tsinto su a raga. Mu ci gaba da amfani da damarmakin mu tunda mun fara inganta abin, kuma mu yi ƙoƙari na ganin cewa mun binne abokan kara akan lokacin da ya dace. Wani lokaci ba matsalar ɓangaren tsaron baya ba ne gabaki ɗaya wannan faɗuwar guzumin da ake a ƙarshen wasa. Arsenal ne suka koya min haka. In har ka iya amfani da damarmakinka, to tabbas ba za ma ka bar wata ƙofa a buɗe ko wani windo a buɗe da wani zai iya shiga ma ya ƙoƙarin yi maka ɓarna ba idan wasa ta zo ƙarshe. Eric Sekou Chelle ya bayyana cewa dole ne 'yan wasan mu su mai da hankali wajen ganin cewar ba su rasa tunaninsu a lokuta masu muhimmanci ba. Yace bai kamata mu dinga rasa wato mai da hankalinmu a lokuta masu muhimmanci ba, kuma ya bayyana cewa tabbas akwai gajiya a wasanni, musamman wannan kara da muka yi da ƙasar Tunisia. Ya ce akwai gajiya ƙwarai da gaske, amma ya ce ko ba komai za a ci gaba da tafiya ne muna inganta ababe, muna ƙoƙari na ganin cewa mun ci gaba da samun nasarori a waɗannan wasanni da ake ci gaba da fafatawa. Yauwa, ku jira zuwan mu kawai. In kar ku damu, za mu zo, za kuma mu ba mara kunya. Eh, muna kan hanya, muna tafe. Ka ga duk wanda yake can yake jira so bayan wannan ba tsoron sa muke ji ba. Sa Amad Diallo nan duk ba damu mu ba ne su, wallahi na ga maka ba abun da ya dame mu da su. Wani Achraf Hakimi duk wannan su kuka ji da su.
Ku ka san su ma a nahiyar Turai. Ku ka mu ba ma san su ba, mu abin da muka sani kawai Lookman, Osimhen, ina ga maka Moses Simon idan an sa shi, Akor Adams, su kaɗai muka sani. Yawwa, su Alex Iwobi nan da suke buga wasa a tsakiyar filin Super Eagles ta Najeriya. Su Mayu Calvin Ogelumba Basi, ina ga maka haba. Semi Ajayi nan kana ganin su dogo, dasa ƙwallo zai da ka a ragan ku, ba ruwansa. Wallahi tallahi na ga maka. Ka bari ka ga wasan uku da ƙasar Uganda inda zamu ba da dama wasu 'yan wasa da za su fara yaki da ganin sun samu gurbin taka wasa a togar farko a zagaye na 16 a wannan toga na Super Eagles ta Najeriya. So sai mako ka jira kawai gani. Yawa, tun da yanzu mun fara shafo ƙwallaye masu kyau cikin akwatin gyar 18 ana samun Osimhen. Kar ka ce Osimhen sai ya lashe takalmin zinari a wannan gasar. Ai an yi kuskure da aka bari ya buɗe asusun zira ƙwallo a wannan gasa tun kafin a je ko'ina. Ai gasar da ta gabata kaga ya sha wuya ko, yanzu gashi ya buɗe asusun sa tun kafin a je ko'ina. Za ka sha mamakin abin da zai faru a alajin Allah. Ba dai ƙwallo ba ne. A ba mu je zuwa. Mu je zuwa. Yawa, yanzu dai mu dangana ƙasar Dubai mu ji wai menene faru a wannan ƙasa. Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal, an tambaye shi a wannan biki da aka yi. Ka san wani biki ne suke shirya, kamar ana iya cewa biki ne da yake takara tare da bikin ba da kyautar Ballon d'Or na hukumar ƙwallon gaba ta menene za a ce ne ba hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Eh, wannan kyauta da suke bayarwa, wannan biki ne da yake taka tare da shi, tunda su ma suna karrama fitattun ƴan ƙwallo ne a ƙarshen kowane shekara. Kuma kaga ƴan ƙwallon suna zuwa. Ka san farko da Ronaldo suka fara, wanda a lokacin har cewa ake Cristiano Ronaldo ya fi kowa cin Dubai DO. Abin da suke ga abin kenan wai Dubai DO. Aka gama yi mar yanzu gashi duk ɗan ƙwallon nan suke ruruwa su tafi, kowa je ai wannan bikin gabaki ɗaya da shi. To a wannan biki da aka yi an ba wa Cristiano Ronaldo kyautar gwarzon ɗan wasa daga yankin, wato menene ake cewa ne kamar ni yankin nasu ne kan nahiyar Asiya kenan, ƙwarai da gaske. Daga yankin nahiyar Asiya an ce shine ɗan wasa gwarzo wanda ya fi kowa taka rawa a shekara ta 2025. Bayan an bashi wannan kyauta aka tambaye shi wai shin menene Ronaldo baka ji ba ƙwallo, me yasa har yanzu kake taka wasa? Ka haƙura mana. Cristiano ya ce a haba kuwa. Yace kowa ya san abin da yake da yaƙinin cin mai zaka a duniyar ƙwallon gaba. Yace yana son lashe kofuna ƙwarai da gaske, kuma akwai lambobin da yake son cimma a tarihinsa na taka wasa, kuma kowa ya san da waɗannan lambobin. Yace tabbas nan ba da jima ba zai cimma waɗannan lambobin kamar da Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ɗin, ya bayyana. Ya ce nan ba da jima ba zai cimma waɗannan lambobi ko shakka babu, kuma ya bayyana cewa yana fatan ƙwarai da gaske idan ya cimma waɗannan lambobi sai a ga yadda abubuwa za su kasance. Amma ya bayyana cewa tabbas ƙwarai da gaske yana sa ran zai cimma waɗannan lambobi nan ba da jima ba insha Allahu, a cewar Cristiano Ronaldo. Inda nake insha Allahu na kai faɗa ba cikin maganarsa. Wallahi kai faɗa cikin maganarsa ya ce insha Allahu zai cimma waɗannan lambobi ƙwarai da gaske. To lambobi kan mun san su. Ƙwallo 1000 ne oga ke son ci, shikenan ba wani abu ba. Ya ci ƙwallo 1000 mu lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2026 da muke cikin shirin shiga, ya kuma lashe gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia. Kaga a shekara ɗaya ya sa duk ƴan adawa sun yi shiru kenan. Tunda kullun hanyar da za a ci ai bai taɓa cin komai wa Al Nassr ba. To ya ka san yanzu Al Nassr su kaɗai ne aka buga wasanni 10 suka lashe gasannin wasannin su gabaki ɗaya gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia. Babu wata ƙungiya masu bin su ma tazarar maki 4 ne tsakaninmu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a wannan gasa. Kaga mun tafi. Yau mun ɗauki hanya mu, sai dai sauran idan sun kammala sun zo to su zo. Yau dan yanzu idan ka dubi gasar gabaki ɗaya wasannin da suka rage ba su fi wasanni 24 ba duka. In ma sun kai kenan ba. Ina ga gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia nan ai wasanni 34 ake buga ne ko da uku. Wani abu makamancin haka. To yanzu an buga 10. Eh, ƙwarai ku da gaske. Kaga ana maganar wasanni 23 ne suka rage a wannan gasa da cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia. To idan a shekara ɗaya duka wannan, kaga mun binne 'yan adawa gabaki ɗaya. Ba wani zance a kawo league, a ka gasar cin kofin duniya, ba wani. To sai me za ku faɗa? Ba wani abu da ya rage, shikenan sai jingine takalma. Kuma ni so nake da cuta ma mu ci, wallahi in gaya ma gaskiya, da cuta nake so mu yi cuta. Bugun da kai sai mai tsaron gida 15 duka Ronaldo ci. Shikenan kaga an gama. Wallahi tallahi da cuta ga zo ana bayani ke to kuma ku cire cutar mana ba shikenan ba, tunda haka kuke faɗa kuma. Kaga an yi balancing kenan, ta yi samu daidaito cikin kwanciyar hankali. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya kasance a wannan wuri shi ma inda ya karɓi kyauta da aka ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙungiyar da ta fi taka rawar gani a gasar cin kofin La Liga bayan lashe wannan gasa. Shi da kansa shugaban ya bayyana cewa ƙwallaye 102 Barcelona ta murza a wasanni 38 a gasar cin kofin La Liga, don haka tabbas ta cancanci wannan kyauta kamar shugaban ya bayyana. Joan Laporta ya bayyana cewa duk da gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take a wannan kakan wasan, tabbas alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa tana da maki 11 gasar cin kofin La Liga fiye da kakar da ta gabata, kamar yadda shugaban ya bayyana. Nake kamar ka san mun yi bayanin nan a wannan shafin. Wala nan na zo na ta muku bayani, nake muku ni abin ma mamaki yake bani, duk da ni da kaina na fito da lokacin da Barcelona ta yi barin wannan maki 11 da yanzu aka samu wannan bambancin. Kwarai kuwa, daga wasan hamayya na El Clasico kakan da ta gabata, ka san sun buga wajen wasa takwas ba su yi nasara ba. To a nan ne wannan giɓin ya fito, wanda yanzu ake ta murna na cewar Barcelona ta inganta abubuwa, kuma ta inganta, amma kuma ƙalubalen zai fara ne yanzu idan aka dawo daga wannan hutun da aka tafi. Saboda bayan hutun a nan ne Barcelona ta taka rawar da ya kai ta ga lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a kakan wasan da ta gabata. Maganar abin da muke manta da shi kenan. Muna mai da hankali akan wannan saboda shi ne abin da ya zo wuce. Ka san da aka juya shekara ta 2025 na Barcelona daga watan Janairu zuwa lokacin da ta lashe gasar La Liga, a wasa 30 da ta murza ta yi nasara kai 25 na ga. To wannan shine kalubalen Barcelona yanzu. Shin za su iya irin haka? Shine inda alamar tambayar take. In har suka iya irin haka, to maganar gasar cin kofin La Liga kan sai dai Barcelona ta bayyana lokacin da take son yin bikin lashe shi, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Shugaba Joan Laporta dai ba shi kaɗai ji wannan biki ba, inda ya kasance tare da matashin ɗan wasan ƙungiyar Lamine Yamal, wanda ya karɓi kyautarsa na gwarzon ɗan wasa na 'yan ƙasa da shekara 23 a duniyar ƙwallon ƙafa, inda ya karɓi wannan kyauta. Ya karɓi kyautar gwarzon ɗan wasan gaba a shekara ta 2025 a wannan biki da aka gabatar, Lamine Yamal ɗin dai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An tambaye shi shin da wani ɗan ƙwallo ne yanzu ke ganin yana da alaƙa a duniyar ƙwallon ƙafa, irin an alaƙanta ka, irin salon wasan ka, irin dabarar wasan ka, irin ƙwallon da kake zira. Yamal ya ce lokacin da Cristiano Ronaldo yake girma bai alaƙanta kansa da kowa ba, sai shi yake ganin shi Ronaldo ne, kuma da tashi girma ya girma ne a Cristiano Ronaldo sa. Dan haka shi ma yana so ya girma ne a Lamine Yamal ɗinsa, kuma yana so ya taka rawa a duniyar ƙwallon ƙafa a Lamine Yamal ɗinsa, kamar yadda matashin ɗan wasan ya bayyana. Nace ka gama magana yaro, wallahi ka gama magana, haka ake buƙata. Irin wannan abin in dai har kowane ɗan ƙwallo da shi a cikin kansa, to kowa zai dage aikinsa ta hanyar da ya dace. Ba irin su waye ne ma zan ci maka ne ka su Gyökeres, wallahi na gama ƙwallo ba haka yake ba. Yauwa, ka kasance kai ne wane kaza kawai. Yanzu ka kasance kai ne ɗan wasa Lamine Yamal, ka kasance kai ne Lionel Messi, ka kasance kai ne Cristiano Ronaldo ka, babu maganar alaka ko da minti guda. Yamal din ya bayyana jin daɗinsa bayan wannan kyauta, inda shi ma a gefe guda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona Rafinha ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An ba shi wannan kyautar sakamakon rawar da ya taka wa Barcelona a shekara ta 2025 ɗin nan ƙwarai da gaske. Ga shi ma Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya lashe kyautar gwarzon mai horaswa a wannan biki da aka yi a ƙasar Dubai na raba waɗannan kyaututtuka kamar yadda ka sani. To ga Dani Olmo shi ma dai na ƙoƙari na ganin dai gasar cin kofin Spanish Super Cup ɗin nan ya da an yi da shi. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shekara ta 2026. Shin ya ne abin za su ci gaba da taka irin wannan rawa ne, ko kuma rawar ce za ta taka su? Za mu jira mu gani. Eh ƙwarai akwai lokaci. Eh, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu dangana ƙasar Ingila, akwai bayanai sansanin Manchester United, Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Liverpool a daidai wannan lokaci. Abin da zai burge ka shine kakan da ta gabata a irin wannan lokacin bayan wasanni 18, Manchester United tana mataki na 14 a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan kakan wasan Man U tana mataki na biyar bayan wasa 18 kamar yadda kake ganin teburin yanzu haka. Ruben Amorim mai horaswa ne wanda wasu ma gani suke yi jan Manchester United yake yi baya. Alhajin Allah, a ce kakan da ta gabata kana na 14. Sabuwar kakan wasa ta zo kana na biyar bayan waɗannan wasanni wanda kakan da ta gabata rabi da kwatan wasannin da aka buga ma banda Amorim ba. A 18 ɗin nan ba banda shi aka buga su. Shi wasannin da ya horas daga watan Nuwamba ne da ya kama aiki zuwa watan Disamba, wanda ina ga dududu ba zai fi wasa huɗu zuwa biyar ya horas ba wannan lokacin. Amma suna mataki na 14. Yanzu kaga sun koma mataki na biyar, wanda ya nuna maka ko ba komai, ko mun lalacewar ci gaban da aka samu, an same ta a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bambancin gurabe tara shine abin da muke magana yanzu haka, bambancin gurabe tara daga na 14 zuwa na biyar. Mutane ko su kuma suna tafiyar da abin za su gwada maka kamar Amorim ɗin nan fa kawai yana ƙoƙarin binne Man U ne, yana ƙoƙarin kashe ta. Duk da lambobinsa idan ka gani da kakan da ta gabata zuwa yanzu, za ka ga cewa babu ƙwarin gwiwa a ciki, amma shi yasa mahukuntan ma kansu suke cire kakan da ta gabata, saboda sun san a lokacin kame-kame ne kawai gabaki ɗaya. Shi da kansa ma sai da ya ce a bari sai idan har ya zama da cewar Kakan wasa ta kammala kafin ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya, suka ƙi. Ya zo sha wannan wahalan da amincewarsu da kuma yardansu, kuma ya bayyana cewa wahalan da ya sha za a ga amfaninta. Gashi nan ana gani yanzu teburin gasar ajin Premier yana gaya mana haka ko shakka babu. Gashi yanzu kuma a haka Ruben Amorim ga raunukan 'yan wasa da suke cikin sansanin Man U, har sai ka tausaya marma. A ce duk dai rashin rauni a sansanin Man U, duk raunin da za a tafi zaka ga ko da yaushe Bruno yana nan. To yanzu babu Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar, shi karan kansa a tsakiyar fili. Babu ɗan wasa Amad Diallo, ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka, shi da abokinsa Bryan Mbeumo duk sun tafi. Matthijs de Ligt rauni, Harry Maguire yana ɗakin jinya gabaki ɗaya. Ana maganar mutum biyar yanzu haka na lissafi wanda idan suna nan sai sun buga Manchester United tawagar farko. Kwarai kuwa, in dai suna nan sai sun buga. Amad sai ya buga, Mbeumo zai buga, dole ne. Bruno yana nan dama ka sani janjan yana tsakiyar fili tun ko da yaushe ne wannan kam. To Harry Maguire ma kafin rauninsa da ya samu yana taka wasanni wa Man U, ka tuna shi ya dasa ƙwallo da kara ragar Liverpool. Matthijs de Ligt kuma tawagar Man U gabaki ɗaya babu ɗan wasan baya da ya kai shi taka rawar gani a wannan kakan wasan. A ko ina ne idan ka ji ka faɗi wannan zancen ka ce ni na gaya maka. Duk waɗannan ƙalubale akan Ruben Amorim, duk da raunukan waɗannan 'yan wasa da kuma ba shi dama da aka yi na ganin ya gina sabuwar tawaga, ga tsammani da magoya ba suke da shi. Wasu ma gani suke ya kamata a ce sun kai ga matakin hawa saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Babana, wannan kai ma ka san yaudaran kanka ce. Yawwa, za a iya cewa sun yi ɓarin dama a nan, sun yi ɓarin dama a can, amma ƙungiyar da ake gina ta dama abin da ya kamata kai tsammani da gare shi kenan. Abin da ya kamata, idan ko ka taɓa ganin wata ƙungiya da ake ƙoƙarin gina ta ana ƙoƙarin lallaɓowa a hankali a hankali a hankali a hankali a tafi lashe gasar ajin Premier ne? Ai wallahi ko kun Hausa ko sako bil haka ba Premier ne ba, Premier ne. To Amorim duk yana iya wannan ƙoƙarin, duk yana iya wannan ƙoƙarin. Ƙwarai kuwa, gashi yanzu da Bruno ya samu rauni ma, na ga buga ba Man U a shafin X suna ƙoƙari na ganin sun ɗora wa kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes alhakin gwagwarmaya da suke wajen tare gida. Suna cewa ai inda Ugarte ne da shi da Casemiro suke buga gurbin lamba 6 tare wa Man U, da Man U za ta tsira da maki da yawa, da hankalinsu a kwance, asirinsu a rufe. Nace to yanzu Bruno za ka ajiye mutum na tsakani da Allah. Cewa suke fa idan Ugarte da Casemiro suka ci gaba da buga wannan gurbin, wai Man U za ta samu jerin shiga cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakan wasa ta bana. To sai ka yaya da Bruno, in ka ce za ka tura shi gaba, ka yi yaya da ɗan wasa wato a Matheus Cunha, ya za ka yi da Mason Mount, ya za ka yi da ɗan wasa Bryan Mbeumo, me za ka yi da Benjamin Sesko? To ya za ka yi da su? Joshua Zirkzee yanzu haka mintunan taka wasa yake buƙata, babu su. Nazari yake na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tun daga tayi nan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Roma ya zo, kuma ya riga shi ya kulle yarjejeniya da Roma na maganin albashinsa. Abin da ya rage kawai shine Man U ta yanke hukunci na ganin menene abin da za ta yi da shi. Amma na gaya maka dai abin sai a hankali, rashin dangana nahiyar Turai shine abin da yake jawo waɗannan ababen gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Ga irin Heaven ɗinsu ma yana ta bala'i, suna ta zuga shi. Ban ga laifinsu ba, yaro ne ƙarami, ka san shi da tashi ma cewa yi za su yi ƙoƙarin shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko, idan ma wuri ya wuri ransu ya ɓaci suna iya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Na ce to ai shikenan, ku lashe ta kawai mutumina, yau ku lashe ta kawai. Wannan Heaven ɗin fa amma ba za ta haka ba Arsenal gaskiya, Arsenal sun kwafsa wallahi sata ne. Kaga yanzu da suke ta wannan raunukan nan da su me sunan shi Gabriel ɗin nan, Magalhaes da su Saliba, wallahi da Heaven zai samu mintunan taka wasa. Amma kaga shi ya tafi manya ya na ta buga kullum, shi ba ruwansa, ba sai wani ya samu rauni ba. Dabara yawa kansa, kuma ban ga laifinsa ba, kuma ga kaya masu ɗan kauri akalla suna sauka aljihunsa shi da iyayensa. Manchester City a gefe guda, idan mun makale a birnin Manchester. Manchester City an bayyana cewa fa yanzu kan ta riga ta kammala dukkan wasu tattauna da ɗan wasa Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Abin da ya rage kawai shine su tunkari Bournemouth su tattauna domin ganin cewa yarjejeniya ta kammala, sun kuma mallaki ɗan wasa Semenyo na ƙungiyar ta Bournemouth akan kuɗaɗen da ita wato FC Bournemouth ɗin suka ƙulla yarjejeniya da Man City, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu gani. Ƙwarai kuwa, za mu jira mu gani. Bari mu karkare ta a sansanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Na ga tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Ian Wright yana ta bayani dangane da Arsenal. Yana ta bayani, yana bayyana matuƙar jin daɗinsa kan dawowar wato ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal na baya Gabriel, inda ya jinjina wa tawagar ƙungiyar, ya bayyana cewa dawowansa tabbas dawowa ce da ka iya kawo daidaito a wato ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin idan suka ci gaba da haɗewa tare da William Saliba suna yin abin da suka saba, kamar yadda ya bayyana. Ya jinjina mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal la'akari da rawar da ya taka a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton and Hove Albion. Ƙwarai ku da gaske duk ya yi waɗannan bayanan, na ce to ai oga, Idan da za ka taimaki Arsenal iya right yanzu, ka kaɗe takalman ka ka dawo fagen daga, wallahi za ka fi Gyökeres. Na rantsi ba Allah zai fi Victor Gyökeres na ƙungiyar ta Arsenal. Maganin gaskiya kenan. Na gaya maka akwai madu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, muna tattauna da shi, ransa ya ɓaci kan al'amarin ɗan wasa Victor Gyökeres. Yace billahi lazi babu abin da iya wai bayan da za a yi wa mutum ya kalli ni, wai duk wanda ya kalli ni ya ce mai Gyökeres ya yi wani abu, wai yari na ne ni nake bayani akan ƙwallo kullum. Wala ransa ya lalace ne kawai gabaki ɗaya. Tun da ga muku Gyökeres gaba ɗaya shiri ne wallahi ba ka gane, akwai wanda za su ce ɗan adawa ne saboda wasu sun san muna fafutuka da suna ma gabas zai muku da arewa, amma akwai lokacin da idan aka zo zancen gaskiya babu maganar adawa, ka tsaya kawai ka saurari bayani. Wallahi akwai faifan bidiyon da nake da shi da ɗan wasa Gabriel Martinelli da shi da Gyökeres, wani wuri da suka shiga, ka gani, mintuna 45 na farko, ina ga damar na farko da Arsenal ta samu karawansu da Brighton, damar da ɗan wasa Leandro Trossard ya sallami Gyökeres. Wannan ƙwallon ko ni kamar na faɗa zan taka ƙwallon shiga in je kuma in ci, sai ka ce ba ƙwararren ɗan ƙwallo ba, haba malam. Akwai kuma damar da Bukayo Saka ya tusa ƙwallon, yana duba wa yake so ba ƙwallon a cikin akwatin yare 18, Gyökeres ya je bayan ɗan wasan baya tsaya kawai, ba abin da ya dame shi. Na ga maka in ka fi ko ta same ni to, in ba ta same ni ba kuma shikenan, magana riga da kai. To a wannan faifan bidiyon, wannan ƙwallon da kuma wata ƙwallo da aka saka wa Gabriel Martinelli, Martinelli yana bayan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ɗin da aka bi Saka yana buga ƙwallon, ya tafi da gudu ya sha gaban sa ya buga ƙwallon kawai da ya ɗan ɗaɗa ta saboda ta tashi sama. Amma nan yana maka bambancin ilimi da suke da shi, ilimin ƙwallo. Ka san shi ilimin ƙwallo wani abu ne da ba kowa ba ne ke da shi, musamman idan kai ɗan gaba ne. Ka san shi yasa ake ga ɗan wasan gaba su dinga kallon faifan bidiyo na 'yan wasa irin su Cristiano Ronaldo, 'yan wasa irin su Luis Suarez, wanda sun ƙware wajen irin waɗannan guje-guje da tsalle-tsalle a cikin akwatin yana 18 ɗin. Ka zauna ka kalli Robert Lewandowski, ɗan wasan gaba, ka gane, har wani lokaci ma za ka iya kallon Kylian Mbappe, dan na ga shi ma ya koyi abin sosai in har ka bibiye shi daga lokacin da yake PSG zuwa yanzu. Wani lokacin fa za ka ga suna ƙoƙarin shiga wani wurin suna fita, suna ƙoƙarin shiga saboda suna nazari ina za a buga ƙwallon, a ya za a ruɗe wannan ɗan wasan baya, me nake tunanin yi, a ya za a ɗauki numfashinsa. To Gyökeres shi kawai zai baka abu ne cikin sauƙi, ya shiga cikin akwatin yana 18 ya tsaya haka san kankan kamar busasshen biredi, haka yake zuwa kawai tsaya shikenan. In ta same shi walillahi alhamdu, in bata same shi ba shikenan, sai a koma a sake sabon lali. Shi yasa yanzu dole idan Arsenal tana da yaƙinin lashe gasar ajin Premier, mutumina, ta san yadda za ta yi da Victor Gyökeres nan kawai. Maganar gaskiya kenan. Kuma akwai maganar da shi muka yi da Madrid, tabbas na da maganar sa, yana maganar tawagar 'yan wasan Arsenal yake ba su da isasshen gogewar da za su iya taka tare da ƙungiyoyi irin Man City har su kawo kofi gida. Da na zauna na kalli tawagar kafin in bashi martani ma nake to yanzu tsaya. Mai horaswan karan kansa bai taɓa cin kofi a matsayinsa na mai horaswa ba, bai taɓa lashe gasar ajin Premier haka ba. Nace to yanzu kalli 'yan wasan, dukkan su yara ne. Yawancinsu wannan shine shekara na biyu, na uku ko na huɗu da suke ƙoƙari na ganin sun lashe wannan gasa kuma ba su taɓa ci ba. Da yawa daga cikin su waye ne shekarar 30 ma tawagar Arsenal? Babu. Ina ga Nørgaard ne yake 29 ne ko 31 ne, shi kenan fa shi kaɗansa. Sauran duk yara ne 22, 23 haka suke, ba kuma abin da suka taɓa ci. Wanda dole kana buƙatar haɗaka na gogaggun 'yan ƙwallo da kuma waɗanda ya zama da cewa sun taɓa lashe kofin nan, sun san ɗanɗanonsa, sun san lokacin da za su jagoranci tawaga su kai ta ga tudun mun tsira. Ko Rice yanzu da muke zuga bai taɓa cin komai ba a Arsenal. Maganar gaskiya ko shi. To amma idan ka duba Pep Guardiola lokacin da ya zo sansanin Man City, ai bai kori kowa ba, saboda yana buƙatar mayu wanda za su tallafa masa ya lashe kofuna. Ya ajiye su GDB, su Vincent Kompany, duka aka ci kofuna da su kafin suka tafi, kuma suka ƙara fahimtar da 'yan wasa da yake fano sabbi matasa yadda ake buƙatar lissafin ta kasance. Liverpool lokacin da Jurgen Klopp ya zo ba yara saya ba. Sadio Mane lokacin da ya so shi ai ba yaro ba ne. Duk da bai taɓa cin kofi ba, amma ba yaro ba ne. Mo Salah ma ba yaro aka siyo shi sansanin, amma kaga an ajiye Robert Firmino a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kuma club ya riga lashe kofuna tun yana Borussia Dortmund kafin ma yanzu ƙasar Ingila. Misali ne. Misali ne. Kwarai kuwa misali ne. Shine bayanin, kana iya cin wani ƙaramin kofi ne da amma baba na goga da manyan shegu, wallahi in baka kai babban shege ba wani lokacin sai kallo. Ka tsaya ga abin da Pep zai yi idan shekara ta juya. Shekara ta 2026 nan ba yanzu ga Rodri na an fara wallafa hotunan sa gabas zai mai kudu arewa yana ta yayi. Mu je zuwa. A to sun san me suka shiryo. Unai Emery mai horar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ya bayyana cewa tabbas ƙungiyarsa ba ta yaƙin neman lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yake to ga kuɗi ga Arsenal. Matty Cash da shi da ɗan wasa Boubacar Kamara babu su a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a tsakiyar wannan mako da muka shiga a daidai wannan lokaci. Za mu jira muga lamarin yadda zai kasance. Mun sosai mako a kaga magoya bayan Liverpool wai suna murna.
Saboda wannan me sunan ɗan wasan da suka so ɗin nan nema daga Bayer Leverkusen, me sunan wannan yaron ma wai? Florian Wirtz ko shi wadan ya taka rawa, ya samu gwarzon ɗan wasa a karawa da Wolves, ya samu gwarzon ɗan wasa a karawar da suka yi da ina ne, Tottenham. Da ke to Tottenham yanzu ko ni na kaɗe takalma na zan yi gwarzon ɗan wasa wannan Tottenham. Me Tottenham? Shiriritar banza, haba da Allah. Menene ba wannan Wolves ɗin nan dai yanzu dai ƙoƙari dai da dagi na fara buga ƙwallo akai akai mako bayan zan buga Wolves, saboda Wolves yanzu ba abin da suka iya. Ƙungiyar da take ƙasan teburi, makin ta guda biyu kacal, ba ta da nasara ko gobe kuna murna ɗan ƙwallon da kuka ce Kano fan miliyan 120 ya yi ƙoƙari a kansa, ana tafa masa, sai jawabi ake nace Allah wadaran naka ya lalace, Allah ya sauke. Da wani baki ne da yanzu ka Jamie Carragher yana bayani ko nahiyar Afirka da yanzu ya shiga bayani yake sun sayi jaki bai iya komai ba. Wallahi na ga maka, ka san halin sa, amma da yake nasu ne ɗan ƙasar Jamus, za ka ga su kake ji. A to da Mo Salah ne ko da mun shiga akwai yawwa, ai ba zai ƙoƙari ba shi ma Florian Wirtz ko dan wulakancin da kuke wa Muhammadu. A to shine dai, Allah ya sauke. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.